Har ila yau, a ranar 18 ga watan Disamba, Allah ya ba mu nasara inda lokacin da 'yan sanda da ke aiki a Ƙafur suke gabatar da patrol, suka yi kicibis da wata mota a ƙirar Golf, ga ta nan a bayanku, wannan farar Golf ɗin, mai namba MGN 19AA, wanda wani Sani Ibrahim, Sani zo mana, ɗan shekara 45 da ke Ƙofar Barau a garin Daura, da wani Magaji, Magaji zo, Magaji Mamman da ke zaune a Dutsi, aka same su da waɗannan tabar wiwi da kuke gani, wacce aka yi ta kamar biredi. Tabar wiwi wannan da kuke gani an nannaɗe, an nannaɗe. Idan ka fasa ciki yanzu za ka ga wani ganye wanda 'yan sanda suke zargin cewa wannan ganyen taba ce ta wiwi, tabar iblis. Kuma lokacin da aka bincike su, sun faɗa kamar yadda za ku ji daga bakin su. Ina direba? To kai mana bayani. Kai ne mai ita ko kusa? To tare kuke ne? To ya sunanka? Sani Ibrahim. Shekara ka nawa? A ina kake da zama? To gashi an same ka da wannan me? Wace irin taba? Wiwi. To daga ina ka ɗauko? Za ka kai ina? Kayan nawa ne? Ina Alhaji Muhammadu? To me yasa shi bai ɗauko ba? Me yasa Alhaji Muhammadu bai ɗauko ba? Saboda kawai Alhaji Muhammadu suna ne. Taba taku ce. Kuma kun ɗauko za ku je ku sayar. 'Yan sanda suka kama. Safara kuke yi. Muna da labarin sirri a kanku cewa kuna ɗaukowa, kuna safarar wannan taba ta wiwi daga Zaria, daga kudu, ku biyo hanya, ku ne har Maraɗi Nijar. Aikin ku kenan. Kuma yau dubun ku ta cika. Ba za ku faɗi gaskiya ba? To kai me ya faru? Ya sunanka? Magaji. Shekara ka nawa? 66. A ina kake da zama? To me ya faru? Nawa? 420,000. Kowace guda, kowace ɗaya na yanzu 10,000. An tura muku da kuɗi dubu ɗari huɗu da nawa?
A'a, 10,000, 200,000 da guda biyar ce, guda 25.
Guda 25. Kuka je da kuɗin, kuka bayar aka ba ku. Shine kuka ɗauko yanzu kun tafi kan hanya. Kuma dama abin da kuke yi kenan, sana'a ku ce. Haka, eh mana, sana'a ku ce. Ko ba haka ba ne, dattijo? Yawwa, sana'a ku ce. Yanzu 'ya'yanka nawa? Yanzu duk da wannan kake ciyar da su, wannan sana'ar? To da me kake yi? Yanzu waɗannan yanzu idan aka je, ba 'ya'yan wasu ba ne suke sha? A gidanka akwai masu sha? Kai amma kana sha? Ba ka sha? 'Ya'yanka ba sa sha? Kana so yanzu a gidanka yanzu a samu wanda yake sha? To me yasa kake sayarwa ake lalata 'ya'yan wasu? Me yasa? Babu wata hanyar neman abinci sai an sai da wiwi, sai an yi laifi, sai an haukatar da al'umma. Ku je ku zauna.